Da farko ‘yan uwa, na yi wani karatu jiya wanda ya tayar da hankalin Wahabiyawa, yadda na ce Jafar shi ya koyar da ta'addanci, na ce Albanin Zaria shi ma ya koyar da ta'addanci a da'awarsa, na ce Ibn Taimiyya ya koyar da ta'addanci, sannan kuma na ce Abdulwahab shi ma ya koyar da ta'addanci, sannan na ce Idi Dutsen Tanshi sun koyar da ta'addanci a cikin ainihin da'awarsu. Hankalin Wahabiyawa ya tashi, to mu ba ma ƙwanmu sai da zakara. Waɗannan abubuwa da muke gaya wa duniya, wallahi al'azimu haka suke, kuma sun tabbata ne a cikin karatunsu, har ma an samu shaida daga bakin waɗansu daga cikinsu, kuma an samu shaida daga wasu daga cikin malamansu da abokanansu da ɗalibansu wanda suka tabbatar da lallai cewa malamansu 'yan ta'adda ne. Hatta Shekau da kanshi ya tabbatar da cewa Malam Jafar shi ya koyar da su ta'addanci. Sannan shi kanshi Albani ya yi iƙirarin ta'addanci daga bakinsa. Shi ma Malam Jafar ya yi iƙirarin ta'addanci, domin duk mutumin da ya shi ba gwamnati ba yake ba da umarni da a ɗauki makami a yaƙi, wannan sunan shi ɗan ta'adda. To Albani ya ba da wannan umarnin a cikin karatunsa, kuma zan sanya muku za ku ji. Sannan Ja'far ya ba da wannan umarnin a cikin karatunsa. Sannan Idi Dutsen Tanshi ya ba da wannan umarnin ɗaukan makami a yaƙi a cikin karatunsa. To menene hukuncin wanda shi ba gwamnati ba yake ba da umarnin a ɗauki makami a je a yaƙi? Sunan shi ɗan ta'adda. To wallahi al'azimu wannan maganganu haka suke. Akwai bidiyo guda 13 ko 14 da zan yi muku playing. Zan fara da ainihin na mai gemu a maƙogwaro. Ku ji irin cin mutunci da ya ma Shehu Tijjani, ku ji irin cin mutunci da ya ma Shehu Ibrahim. Wannan shi ne abin da ya ɗauke ni na yi ma malamansu kwatankwacin irin abin da shi mai gemu a maƙogwaro ya ma Shehu Tijjani, ya ma Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ce famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum, wanda ya ƙetare muku iyaka, ku ƙetare mai misalin yadda ya ƙetare muku. To bari ku ji abin da ya sa ni ne zafi na gabatar da bidiyon jiya, kuma wallahi Wahabiyawa mu da ku babu sulhu. Matuƙar ba ku daina taɓa iyayenmu da kakanninmu, wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Bari ku ji abin da mai gemu a maƙogwaro yake faɗa, wanda ramuwa ce kamun nainawa shi ya fara yi. Bari in sa muku ku ji.
Inyas ɗin banza, Inyas ɗin wofi, Inyas jaki, alade daƙiƙi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, kun ga wannan bidiyo shine ya ja ni na gabatar da irin uslubin da shi mai gemu a maƙogwaro ya yi a kan malamanmu, saboda rashin ladabi, saboda rashin uslubi, saboda rashin iya magana. To kuma sai ga abin ya musu zafi, har ɗazu ma wani daga cikin Wahabiyawa suna program a gidan tibin su ya kira ni a ji wai wannan maganganun ni na faɗa, ni na faɗa mana. Ai ba ka kira ni a tashan ku ba, ko a gaban waye zan tabbatar da ni na faɗa, kuma ina da hujjoji na wanda yanzu zan sanya muku kaɗan daga cikin wanda na ainihin fitar a cikin bidiyon da suke wurinmu, wanda suke tabbatar mana da wa'innan malaman 'yan ta'adda ne ko maƙiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Jafar fa Adam saboda ƙiyayyar annabinsa cewa ya bai ga inda Allah ya ce a so manzon Allah a cikin Ƙur'ani ba. To yanzu bari mu je clip na gaba, shine na Musa Asadul Izala, wanda za ku ji irin cin mutuncin shi ma da ya ma Shehu Ibrahim Inyas da kafirtawa. Me dalilin da yasa za ku kafarta malaman mu, ba za mu kafarta naku ba? Wallahi ba ku isa ba. Ƙaryanku. Kuma in kuka lura su suke fara tsokanan mu. Ta yaya za a zo a mare ka a ce kakka kare? Ta yaya za a zo a mare ka a ce kakka rama? Ba zai yiwu ba. Bayan Allah ya ce famani tada alaikum, duk wanda ya ƙetare muku iyaka, fatadu alai bi misli ma atada alaikum, ku ƙetare mai misalin irin yadda ya ƙetare muku. To abin da fa Wahabiyawa suke yi kenan. Sannan kuma in an rama su ce za su ji haushi. To mu ma a shirye muke, mu ma 'yan Najeriya ne. Za mu iya ɗaukan duk wani clip naku na malamanku da suka zagi iyayenmu da kakanninmu, mu ma mu kai ku ƙara, wanda suke raye mu ma mu kai su ƙara. Saboda haka malamai ba su fi malamai ba, iyaye ba su fi iyaye ba. Sannan ku 'yan Najeriya ne, mu ma 'yan Najeriya ne, kuna da 'yanci, mu ma muna da 'yanci. Bari ku ji irin zagin cin mutunci da Musa Asadul Izala ya ma Shehu Ibrahim Inyas, bari ku ji.
Wai Shehu Ibrahim wani waliyi ne yanzu, ƙarya suke, ba wani maganan wali. In banda ma muna abin nan, a'a, magana ce ta fajiri ne, fasiki lamba ta ɗaya. Dan wallahi ban san wata ɓanna da fasadi a doron ƙasa ba, ka zo ka karantar da mutane aƙidar ka ce wai kowa Allah ne. In ko ba haka ba ne, to abin da Allah yi a Ƙur'ani na cewa Kiristoci kafirai ne, to Allah ya kuskure.
To, kilif na biyu, ‘yan uwa, kun ji irin zagin da Musa Asadul Izala ya ma Shehu Ibrahim, wanda da yana da tarbiyya wallahi ba zai ma Shehu Ibrahim wannan zagin ba. Wannan ana maganar wahdatul wujudi, komai Allah. Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya fara halatta komai Allah, domin Ibn Taymiyyah ya riga Shehu Ibrahim zuwa da kusan shekara 700. Ibn Taymiyyah shine ya fara cewa hawadisa la awwala laha, fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne da Allah, ma'ana komai Allah ne. In ana maganin wanda ya kaɗaita wahdatul wujudi, to Ibn Taymiyyah shine farkon ɗan haƙiƙa, kuma shine farkon wanda ya fara cewa komai Allah ne. Amma ga duba ga yadda wannan ya kafirta Shehu Ibrahim Inyass, sannan a ce kuma mu masoya Shehu Ibrahim Inyass muna gani ba za mu mai da martani ba. Wallahi ba ku isa ba, Wahabiyawa, kun ji da kunnanku. To, bari mu je kilif na gaba, shine kilif yadda Albani, Albanin Zaria ɗan tasha, yake zagin Shehu Ɗahiru Bauchi. Wai shin su ma iyalan Shehu Ɗahiru Bauchi ba su da iko ne da za su iya kai ƙaran iyalan Albani, duk da shi baya nan, ba a ƙaran mamaci? To amma ai yana da iyalai, tunda har iyalansa suna da iko da za su iya ɗaukan sai da Abul Fatih Assani su kai shi ƙara, to su ma iyalan Shehu Ɗahiru Bauchi ai suna da iko tunda suna raye. Ko mu ma muna ciki, muna ɗaya daga cikin iyalan gidan Shehu Ɗahiru Bauchi, domin akwai zumunci tsakaninmu da su mai ƙarfi wanda ya ƙaddara ‘'yan uwantaka. To mu ma muna da hali, muna da iko da mu iya kai iyalan Albani ƙaran irin wannan zagin da Shehu Ɗahiru Bauchi yake ma, da Albani yake ma Shehu Ɗahiru Bauchi, ba tare da ainihin Shehu Ɗahiru Bauchi ya san ma yana yi ko yana kula shi ba. Saboda haka maganin zoman bana karan bana mu ne ainihin maganin ku Wahabiya. Wallahi ba za mu ƙyale ku ba, abin da za ku tsorata mu da shi ko ku firgita mu. Inda kuke taɓa malaman mu sai mun bi ta kan naku mun markaɗe. Billahi allazi la ilaha, ba ma tsoron ku. Bari samu ku ji irin zagin da Albani yake ma Shehu Ɗahiru Bauchi, da wannan ne shi ma muka bi ta kansa. Kuma ko gobe ko ƙara fitar da wani kilif sabo wanda Albani ke bin ta kan malaman mu, wallahi sai mun bi ta kan shi. Bari sanya muku ku ji shi.
Yanzu a nan ƙasar da za mu zaƙulo irin Sharu Sale mu ce a zo a zauna da mu da shi live a gidan rediyo, a zo a yi magana akan duk abin da yake inkari a gefe guda, ba zai yadda ba. To amma Ɗahiru Bauchi zai yadda. To kaga Ɗahiru Bauchi wawa ne. Dubi yadda yake magana, har yanzu tunanin shi bai wuce na sakarkaru 'yan shekara 16 ba.
To ‘yan uwa, kun ji yadda Albani yake cewa shi Ɗahiru Bauchi wawa, kamar sa'an shi wanda ya haife ka, ya yi jika da kai, ya yi jika da Albani, saboda Albani bai samu tarbiyya a wurin uwarsa ba, saboda Albani bai samu tarbiyya a wurin ubansa ba, shi yasa ya rena kowa. Tabbas ina gaya muku Albani ɗan daba ne. In kuka duba karatun shi, ai akwai dabanci, akwai tashanci. Yana ɗura ashariya a gaban ɗalibansa, yana kalamu marasu dacewa a gaban ɗalibansa. To shi yasa tunda ya samo zafin kai, yana cewa shi ɗan Kaduna ne, ya koyo tashanci daga wurin malamansa, to bari ya zo ya sauke akan malamanmu. Wallahi ba za mu ƙyale ba. ‘Yan uwa, kun dai ji da ainihin kunnuwanku. Sannan bari in ƙara sa muku kilif na gaba, har yau kilif ɗin Albani wanda yake ƙara cewa Shehu Ibrahim radiyallahu, yake zagin Shehu Ibrahim, yake magana akan Shehu Ibrahim sun yi shaƙiyanci, shaƙiyanta. Ya je gidan Malam na iya bai anshe shi ba, ya tafi gidan Shehu Yahuza. Shehu Yahuza ya anshe shi, to ya nuna shi, ya kaga ya zagi Shehu Yahuza. Wannan Shehu Yahuza Zaria duk Afirka ba malamin fiqh irinsa, amma kalle da Albani ke zage shi. Shin shi Malam Yahuza ba shi da iyalai ne? Ka duba duk Afirka fa, hatta a Misira ana karatun littafin da shi wannan Shehu Yahuza Zaria ya rubuta, shine Fathul Jawad, sharhin Askari. Duk mai karatun fiqh a Afirka to wajibi ne ya karanta wannan littafin na Shehu Yahuza Zaria, musamman a cikin littattafan makarantu na zaure. To amma ga da yake Albani ba shi da tarbiyya, ka duba yadda ya zagi Shehu Ibrahim, sannan ya zagi Shehu Yahuza Zaria, wanda Shehu Ibrahim yake cewa Habibuna Yahuza Qad faza man kana lahu talmiza. Masoyin mu Yahuza, duk wanda ya zama ɗalibin shi ma ya dace. To amma shi Albani da yake ba shi da tarbiyya, ka duba yadda yake zage shi. Sannan su kuma ƴan uwan shi da almajiran su, sai da Abul Fatah ya taɓa shi, shine har za su kai shi ƙara. To wallahi al'azim ma ƴan Najeriya ne, Wahabiyawa ba ku isa ku taka mu ba, kuma ba za ku ƙara taka mu ba, kuma kuna da ƴanci, muna da ƴanci, sai dai mu je zubawa daga mu har ku insha Allah mu ma za mu kai malaman ku ƙara. Ku saurara ku gani, wallahi al'azim, bari ku ji.
A nan gidan aka sauke Kaulaha, ba irin shigantakar da bai ba. Ya je gidan Malam na iya ƙi karɓan shi, ya to Malam Yahuza ya karɓe shi. Zaka ji duk a cikin waƙoƙin shi da baitocin shi ya saka Malam Yahuza. To zaka ji irin shegantakun da suka rinka yi. A nan Tudun Wada nan layin Majarar aka sauke shi. A nan kusa da masallacin mu ɗin nan da aka rufe, to inda muka koma dan wannan ɗakin nan aka sauke shi.
To ƴan uwa, kun ji dai wannan kakkausan magana, magana mara daɗi. Ba za ka yi tunanin mai ilimi zai iya fitowa ya faɗa ma ɗan uwansa musulmi irin wannan maganganun ba. Amma Albani duk su suka fara ƙirƙiro da irin wannan mugayen kalamai ga iyayenmu, ga malamanmu, sannan kuma wai su su ce a ƙyale su. A'a, ai faman itada alaikum wa in aqabtum, Allah ya ce in an muku uquba fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, kuma ku rama misalin yadda aka muku uquba. Irin uqubar da su Albani suka yi ma iyayenmu, su sun iya ɗaukewa, mu ba za mu iya ɗaukewa. Mu 'yan zamani ne, ba za mu ɗauke ba. Kuma duk abin da za mu yi, za mu yi shi da hujja, ba za mu yi shi illegally ba, a'a, ba za mu yi shi illegal ba, a'a, za mu yi da hujja, za mu yi shi da ainihin kuma ilimi. To har yanzu clip ɗin da zan ƙara sake muku, clip ne na biyu, yadda Albani yake cewa Shehu Ɗahiru Bauchi wawa. A cikin clip ɗin ma za ku ji yana ce musu 'yan damfara, 'yan damfara. To kaga da Albani yana raye, wannan ka sa wa mutum, ka yi mutum ƙazafin wannan doping, to ya wannan criminal case ne, criminal case. In an kai shi, to za a sa laifin ne a ɓangaren criminal, domin ya ce ma Sharif Saleh, Maulana Sharif da Shehu Ɗahiru Bauchi 'yan damfara. Wa suka taɓa damfara? A ina ya ga sun yi damfara? Hatta clip ɗin da yake magana akan Maulana Sharif yakan ɗauki Yarbawa da Inyamurai ya kai su gaban Gaddafi, to ya kawo clip ɗin mana. Da abin ya tabbata yadda Albani yake masanin kwamfuta, da sai ya fito da clip ɗin ya nuna wa mutane, amma har ya koma ga Allah bai nuna wannan clip ɗin ba. Kun ga ya tabbatar da masharraci ne, kuma azzalimi ne, kuma mara gaskiya ne, kuma mara adalci ne. Saboda haka bari in sanya muku shi ma ku ji wannan clip ɗin yadda yake ƙara zagin shehunanmu, wanda shi ma hujja ne mai ƙarfi a gare mu.
Su Ɗahiru Bauchi, su waɗannan ku rabu da su, su wawaye ne, su ba harkar ilimi suke ba, su harkar business ɗin ɗariƙa kawai ta dame su. Sharif Saleh shine yake ƙoƙarin haɗawa da akademiya ta ɗariƙar, yana ƙoƙarin yin rubuce-rubuce da gyara abubuwan da abubuwan na ainihin wato ash'ariyanci ɗin da maturidiyanci ɗin, duk shine yake abin nan. Sau da hakan ka zo kana magana business aspect na ɗariƙa ko biɗa, shine zaka ga su Dahiru Bauchi sun bi tare da shi. Sharif Saleh is very smart, ya fi Dahiru Bauchi samun kuɗi, amma shi nashi akwai smartness ne. Shine za ga yana ɗiban Yarabawa da Inyamurai da wasu Kiristoci yana kaiwa Gaddafi lokacin, kwantar da su a gaban Gaddafi. Gashi nan disi goho haka, ba ma zaman tahiya a goho, za ga duk an sa su a tashar Libya ake nuna a lokacin nan. Goho ya miƙe tun da ya iya Larabci, ya ce, "To ranka ya daɗe, gashi nan sun ce ne za su musulunta, amma sai a hannun Manzan Allah za su musulunta."
To ‘yan uwa, ina fata kun ji kuma kun gani. Clip na shida shine Shekau. Shekau ɗalibin Muhammadu Yusuf ya tabbatar da su Jafar su suka koyar da su ta'addanci. Shekau da kansa ya tabbatar da su Jafar su suka koya musu ta'addanci, su suka koya musu Boko Haram. Za ku gani kuma za ku ji. Shekau da kai ya tabbatar da su Malam Jafar su suka koyar da su ta'addanci, don har kaset ɗin zaka ji ya danna inda Malam Jafar yake tabbatar musu da wannan. To saboda haka idan mun zo mun faɗa, ba wai mu ne muka ƙirƙiro abu muka a bakin su muka ji, a bakin su muka ji. Bayan na tabbatar da wannan, zan kuma tabbatar muku da clip na gaba.
Saboda haka bari ku ji wannan, 'yan uwa.
Bara'atu min ibadati ghairillah, tawaye wa bautan da ba Allah ake yi ba, shine ma'anar la ilaha illallah. Wa ita'il ahdi, da kuma baiwa Allah alƙawari na rantsuwa, zan mutu a kanka. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Na yarda in rasa matana, na yarda in rasa yaro na, na yarda in rasa gidana akan in bi ka ya Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Zan bi abin da Allah yake da gaske. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Ko kuka karantar da mu. Wallahi na zo da kafin ɗinku, zan sa aji. Wallahi zan sa aji bi iznillah. Ƙasar guda uku na zo da shi. Ba ma jin tsoron duk wani halitta wallahi, ko da ƙaho na ko kuka koya mana, ko kuka koya mana. Ba za mu bari ba, mun rantse wa Allah ba za mu bari ba. Allah kuma mai jin alkawarin mu ne. Ku kawo rediyo. Ina ba ta an gane wannan dama an yi tanadin sa tun kafin a ganna daratu. An gane wannan? A gane wannan. Wannan shine ajiye tukunna. Gashi ku ji ana mana bayani akan democracy, mu gane cewa fatawar a ina aka samo ta da farko. Mu dai almajirai ne.
Asalin kalmar democrat daga ina ta samo asali? Daga wajen wa? Daga wajen mutanen Greek, mutanen Yunan, tun kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam da kusan shekaru 300, tun lokacin wato a wannan lokaci wannan kalma daga can ta taso. Asalin kalmar demos ne da kuma kratos, wanda demos nufin mulki, kratos kuma yana nufin al'umma, al'umma ta mulki kanta da kanta. Sai aka cakuɗa ta ta zanto democracy, al'umma ta mulki kanta da kanta, yani mulku sha'bi bi nafsihi, ash-sha'bi yamliku nafsahu bi nafsihi, jama'ar kasa ta mulki kansu da kansu. Me suke nufi da jama'ar kasa su mulki kansu da kansu? Shine cewa a zo a yi ƙuri'a tsakanin malam wani da malam wani, ko tsakanin wani da wani, wanda mutane suka fi son shi ya samu kashi mafi rinjaye cikin 100, to shine zai mulki kasa. To a wannan lokaci ya zanto mutane kenan suka zaɓi gwamnati su, su suke da kanta. To amma sai suke ba ta take yancin ɗan adam, wannan take ne human rights, da kuma cewa a tabbatar da freedom na ɗan adam, a tabbatar da kaza, a tabbatar da kaza, wannan duk take ne. Daidaita al'umma, ba bambanci tsakanin wani da wani, wannan duk take ne ake bata. Dan saboda idan ka kawo kayan kasuwarka dole ka kaɗa masa ƙararrawa ko ba da ba da inganci. Shi yasa idan ka je kauye sai ka samu mahaucin kauye ya yi tsire yana zuga shi, yana cewa yi gaba, wannan ba irin naku ba ne, naku sai guda ya nuna, yana wa tsiren sa kirari saboda ka zo ka saya. Idan ka je ku ka ci ka ji duk kuli kuli ne a ciki, kuma kafin a gasa shi din kudan ya nuna, amma shi ba zai nuna maka cewa kudan ya nuna ba, ba kuma zai nuna maka kuli kuli a ciki ba. To haka demokaradiyya masu ita ai ba za su ce illa ce a ciki ba, sai su bayyana da taken da suke mata, yancin dan adam, tabbatar da rayuwa mai kyau, kaza da kaza. To wannan kuma duk damfara ce. Domin na farko abin da aka gina kan mutane su mulki kansu da kansu, wannan aƙidar ita ce Qur'ani ke karo da ita. Don saboda idan aka ce mafiya yawa za su zaɓi gwamnati, to mafiya yawa Qur'ani ya siffanta su cewa ba su da hankali, mafiya yawa ba su da imani, mafiya yawa ba su da yaƙini, walakin aksar nasu la ya'lamuna, ba su da ilimi, walakin aksar nasu la yaqiluna. Shi yasa duk wanda aka zaɓa ta hanyar zaɓe sai ka samu an yi zaɓen tumun dare. In dai mafiya yawa za su zaɓa, to za su zaɓi irin su ne yadda suke ba su da hankali sosai, ba da haka za su ɗauko wanda ba da hankali sosai ko ba da nutsuwa sosai. In ba an yi sa'a ga ɗaiɗai ko a samu wani mutumin kirki ta hanyar jefa kuri'a, amma in ba haka mafiya yawa abin da ke faruwa a zaɓe wanda yake ba shi ne mafi mai kirki ba, ko da mai kirki ne kuma a duba cikin jama'a za a ga wanda ya fi shi, amma an ƙyale shi an ɗauke shi. To wannan shine manufa ta farko da take cin karo da Alqur'ani, da yake cin karo da Alqur'ani. Alqur'ani na cewa mafiya yawa ba su da kaza, ita kuma tana cewa mafiya yawa su za su kafa mulki. Wannan kenan. Baya ga haka, demokaradiyyar nan mutanen da suka zo suka zaɓi gwamnati kuma su ne suke da dama su ce dangane da abin da ya shafi dokokin ƙasa. A addinin musulunci kuwa ba wanda yake da dama ya ce akan abin da ya shafi dokoki, Allah ne ko manzansa kaɗai suke da dama su ce. Amma na Daga cikin wani nau'i daga cikin nau'ikan demokuraɗiyya shine a rinka tuntuɓar mutanen ƙasa kafin a yi kowace irin doka. Shi yasa za a ci rance a Bankin Duniya aka tuntuɓi mutanen ƙasa ko cewa wai ya kamata a karɓo rancen IMF ko bai kamata ba. Aka yi ta cewa da gogaggun 'yan siyasa da malaman jami'o'i da malaman addini, kowa ya gama abin da zai ce, kuma da ƙarshe dai aka je a karɓo da sauransu. To a taƙaice dai ba lokaci ne bayanin hakikanin ne demokradiyya. Akwai littattafai da malamai suka yi da dama a wannan karni da muke ciki don gina da bayyana ne demokradiyya da manufofinta da shaidar waɗanda suka durƙusa suka haife ta akan su da kansu suna la'antar ta yanzu. Inda aka fara jarraba demokarasi a farko a cikin ƙasashen Turai shine Faransa. Farkon inda aka fara jarraba demokarasi kenan. To saboda haka wace irin nasara aka ci kuma menene demokradiyya, wannan yana buƙatar dogon lokaci. Amma dai abin da ya shafi tambayar shi ne, demokradiyya ta yi aron gama da Alkur'ani, ta yi aron gama da hadisi, ta ci karo da shi, ba inda ta yi daidai da Alkur'ani ko ta daidai da hadisi. Gajeren misali, Qur'ani maganan Allah ce, hadisi maganan Annabi ne, demokradiyya kuma maganan wani kato ne kila mashayi zai zo fara doka a ƙasa, kato ɗan giya. Da haka idan zai sa dokokin mana shan giya sai ce kar ka sha giya kana tuƙi, ma'ana sai in ka ji gida ka zauna, in ka ji gida ka zauna sha kayanka. Kar ka yi wa mace fyaɗe ka sadu da ita ta ƙarfi da yaji, ma'ana in ta amince babu laifi. Ba ga wani dokoki ba to demokradiyya ɗin ke. Allah kuma ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan sa'a sabila. Saboda haka ya kamata a rinka fahimtar wannan, ba wani inda ta yi daidai da musulunci. Kuma ina ganin saboda
Yanzu a yi haƙuri, kasatocin akwai saura ma, ku yi haƙuri. Akwai saura, ba mu fito don mu bi ɗan adam ba, Allah ya halicce mu don mu bi Allah ne. Wannan shine abin da Allah ya halicce mu. To kun ga wannan maganan, to a kanta muke. Kun ga wannan maganan, a kanta muke.
To ‘yan uwa, kun ji inda Shekau ya tabbatar da cewa su Malam Jafar su suka koyar da su ta'addanci, Boko Haram. Ba mai ɓarota ba ne ya ƙirƙiro magana ya ɗaura akan Albani ko ya ɗaura akan Malam Jafar ko akan Idris. A'a, lallai ilalla ɗalibansu ma sun tabbatar daga wurinsu suka koya. Saboda haka duk inda za mu je muna da hujja mai ƙarfi ko mun san right ɗinmu, ba za mu bar wani ya wulaƙanta mu ba wallahi, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan clip na gaba shine clip ɗin ɗaya daga cikin almajiransu har yanzu mai suna Baffa Hotoro. Shi ma za ku gani, za kuma ku ji da kunnenku inda Baffa Hotoro yake tabbatar da cewa lallai da Malam Jafar da Albani su suka ainihin koyar da ta'addanci, su suka koyar da Boko Haram. Ni mai ɓaro ta waɗannan maganganu da aka ji a bakina jiya suka tayar da hankali, lallai ilalla ba ƙirƙiro su ne ba, wallahi daga bakin wasu daga cikin malaman ainihin ɗaliban su Albani da kuma daga bakinsu, na ji a bakin Malam Jafar yana koyar da ta'addanci, na ji a bakin Albani yana koyar da ta'addanci, na ji a bakin Idi Dutsen Tanshi yana koyar da ta'addanci, sannan ga ɗalibansu ma sun zo sun tabbatar mana da cewa a wurinsu suka koyi ta'addanci, sannan ga wasu daga cikin ɗalibansu ma suna tabbatar da cewa su 'yan ta'adda ne. To bari in sanya muku clip ɗin da shi Baffa Hotoro yake tabbatar da su Albani 'yan ta'adda ne. Ga clip ɗin, bari ku ji shi.
Kama yadda kaso na farko ya gabata, mun yi bayani a wancan kashi na farko cewa Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa a wancan lokaci, kuma ita muke maimaitawa a yanzu haka, kuma a kanta muke, domin ita ce gaskiyar da duk wanda bai karɓe ta ba to babu shakka bai karɓi gaskiya ba.
To ‘yan uwa, kun ji dai da kunnen ku kuma kun gani yadda Baffa Hotoro ya tabbatar da su Albani aƙidar su aƙida ce ta ta'addanci, kuma su suka koyar da ta'addanci a arewacin Najeriya. To yanzu sai clip ɗinmu na gaba shine clip ɗin Bello Yabo. Bello Yabo ya tabbatar da cewa ‘yan Boko Haramun ‘yan uwansu ne, a cikinsu yake ‘yan Izala, a cikinsu suke ‘yan Izala, a cikinsu suke Wahabiyawa. Gashi da kanshi za ku je da Bello Yabo yake tabbatar da ‘yan Boko Haramun 'Yan uwansu ne, 'yan uwansu ne. Har ta ma Ahmad Gumi, yaron Abubakar Gumi, ya faɗa ya ce Boko Haram tana da ɗan amfani, tana da amfani. Haka ya ce, Boko Haram tana da amfani. To kaga 'yan uwansu ne, 'yan uwansu ne 'yan Boko Haram. Bari ku ji daga bakin Bello Yabo.
Jama'atu Ahlus Sunna lid-da'wati wal jihadi. Jama'a ne na Ahlus Sunna, kaga 'yan uwanmu ne. Don mu Ahlus Sunna ne. Don ga 'yan Boko Haram 'yan uwanmu ne, ku kyamace su, 'yan uwanmu ne. Ahlus Sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwansu, mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure, in mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ɗine ba, a'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi su. Don haka 'yan uwanmu ne, mu ba za mu yi.
Kun ki wakiltar mu, za mu fito mu wakilci kanmu. Duk wani wanda muka san yana wa addinin Musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa. Kowane ne, ko ya yi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. Idan ya so mu fito mu mutu, mun san in mun mutu aljanna ce makomar mu insha Allah. In mun yi nasara za mu kafa tutar Musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ta mulkushe kowane tsari a ban kasa. Babu yanda za a ana cin mutuncin addinin mu, ana cin mutuncin yan uwan mu, mu zama yan kallo, mu zanto yan ban haƙuri. Ba wani musulmi da za mu ba haƙuri, ba wani musulmi da za mu kwantarwa hankali, ba wani musulmi da za mu ce kare ɗauki fansa, ba za mu faɗa ba. A yanzu ba mu yi umarni cewa a fita ba, amma nan da waɗansu kwanuka da mintuna umarnin na zuwa, ko za a mutu sai an yi. Amma lallai gwamnati ta yi ƙoƙarin.
‘Yan uwa, kun dai gani yadda Malam Jafar ya tabbatar da cewa ɗan ta'adda ne da bakinsa, gashi yana ba da umarni a ainihin yi ta'addanci. Clip na gaba shine clip na 11, shine inda Albani yake zagin abokin yayana. Waye abokin yayan nawa? Shine Sharu Ɗanlami. Sharu Ɗanlami wani babban sharifi ne a Zaria, wanda ba a daɗe ba ma kwanan nan ya zo gidanmu ya kwana a gidan yayana, shine Sheikh Salu Mai Barota. Wannan Sharu Ɗanlami sharifi ne, jikan manzon Allah a garin Zaria, Babban mutum ne, kuma yana daga cikin sharifan da ake girmama su a garin Zaria, wanda hatta fadar sarki tana gudanar da abubuwa tattare da su saboda ƙimarsu da darajarsu. To za ka ji inda wannan mara kunya Albani, Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, ya zage su, har 'yan iska ya ce musu. To wannan zagin shi kenan ya ci bagas? Albani ya ci bagas wannan zagin da yake musu? Har 'yan iska ya ce musu, yana zagin su. Bari ku ji in sa muku kilif ɗin, ku ji shi ma.
Aka ce to su gashi sun ce ba sa irin wannan karatu, suna magana a kanka. Na ce a, na ce waɗannan ai criminals ne. To yanzu malam, ba za ka yi alkawarin ka daina magana a kansu ba? Na ce kai za ka daina kashe barayi? A lokacin kashe barayi yake yi. Wani Bakano ne aka kawo shi area commander. In aka kawo shi ya tabbatar kai barawo ne, sai warning ɗinka, sai ce tashi ka tafi. Kana tafiya sai harbe ka a office ɗin shi. A nan office ɗin shi yake yi. Ai a lokacin har murna suke, ai an je wurin yan sanda, ai za a harba Albani, suna murna. To da aka je lokacin hankalinsu ya tashi, sa Alhaji Hamisu Dan Kabalu duk suka tattaru da wannan dan iskar da ake cewa Dan Lami Sharu, duk suka taru, aka danna kaset. Gashi wai na ce Shehu Tijjani ya buga kuɗin jabu, ya saci gwanjo, ya yi kaza. To aka karanta.
To ‘yan uwa, kun ji yadda wai wannan shine malami a mazaunin karatu na ilimi, inda yake zagin hatta sharifai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Zaria. To saboda haka ‘yan uwa, wallahi wannan shine hujjojinmu da muke tabbatarwa wayannan mutanen wallahi maƙiya annabi ne, kuma tabbas yadda muke faɗa, su da ganin annabi sai dai su ji ana labari. Abin da yasa na ce Albani ɗan wuta ne, saboda Albani ya rena ƙadarin manzon Allah. Akwai wani kilif nashi wanda zan sanya muku shi nan gaba, hassada yake wa annabi. Malam mai Ahalari ya ce, wa man sami'a zikira Muhammadin, duk wanda yake sallah ya ji an ambaci sunan annabi Muhammadu, to a cikin sallan ya ce sallallahu alaihi wasallam, domin annabi ya wuce nan. To amma Albani cewa yayi wai kar ka ji an ambata annabi kana cikin ibada kama annabi salati. Wannan kiyayya ne. Maƙiyin annabi ko wallahi ba zai shiga aljanna ba, duk ibadarsa, duk tauhidinsa ya zama na banza. Haka kazalika Jafar Adam ya ce bai ga inda Allah ya ce a so annabi ba, kaga shi bai san annabi, manafiki ne. Wannan ya tabbatar mana da cewa ɗan wuta ne shi. Haka Idi Dutsen Tanshi ya tabbatar mana da manafiki ne, shi ma ɗan wuta ne. Shi kwanan nan ma yayi nasa ya ce ba a neman taimakon annabi Muhammadu. To annabi ko zai cece mu ran alƙiyama, ba zai cece Idi Dutsen Tanshi ba. Shi kuma Ibnu Taymiyya cewa yayi idan ka je kabarin manzon Allah fa sallamta alaihi, sai kama annabi sallama ka ce assalamu alayka, farudda ilayka salamu min alqabri, fa zalika shaytanu radda salamu alayka. Idan ka ji an dawo maka da sallama daga cikin kabarin manzon Allah, to ba annabi ba ne, shaydan ne ya dawo maka da sallamar ta kai. Wannan fa Ibnu Taymiyya kenan. Ta yaya mutumin da ya danganta sallamar da annabi zai dawo da ita zuwa gare ka zuwa ga shaydan sannan ya shiga aljanna? Abdul Wahhab kuma cewa ya asaya khairun min Muhammadin, sandata ta fi annabi Muhammad alkhairi. Sandata ta fi annabi Muhammadu menene? Ta fi annabi Muhammadu ainihin alkhairi. Sandata ta fi annabi Muhammadu menene? Alkhairi. To saboda haka ‘yan uwa, za mu je kilif na ainihin 12, inda Dr. Jaki yake koyar da ta'addanci, Idrisu kenan. Inda Idrisu yake koyar da menene? Yake koyar da ta'addanci. Shi ma na tabbatar muku da ɗan ta'adda ne, bari in sanya muku kuji.
In kana da damar mallakan bomb, mallake shi. In kana iya mallakan nuclear, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman harsashi, ka mallaki. Kalashin mallaki. Jifri mallaki. Missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, 'yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita.
To ‘yan uwa, kun ji yadda Idris Dutsen Tanshi, jakin Bauchi, yake cewa in kana da ikon mallakan bom ka mallaka, in kana da ikon mallakan mixer ka mallaka. In kana da ikon mallakan bindiga, ka mallaka. Shin Idi Dutsen Tanshi gwamnati ne shi? Abin ma da yake ƙara bani mamaki, kwanaki na ji wani clip nashi yake cewa wai yana da wata ƙungiya da ya buɗe, almajiran shi ne, har suna da bindigogi a hannunsu. Daman Idi Dutsen Tanshi gwamnati ne shi? Har an ba shi ikon ya mallaki makamai nashi har ma ya raba ma almajiransa? Dama haka yana yiwuwa a ƙa'idan constitution? To menene kuke gani mutumin da ya mallaki makamai ya riƙe a hannun shi, in an taɓa shi ai sai dai a yi yaƙi. To gwamnati ya kamata ki duba wannan kuma ki tuhume shi inda yake samun makaman nan kuma me yake yi da waɗannan makaman. Saboda haka ‘yan uwa, kun dai gani da idanunku. Za mu je muku clip na ƙarshe inda mai gemu a maƙogwaro yake ce min kafiri, ni yake kafirtawa, ya ce min boka, ya kuma kafirta ni, wanda Annabi ya ce man qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma, wanda ya ce ma ɗan uwansa kafiri. To kalmar kafirin za ta yi ta yawo, in ba ta zo kan wanda aka ce ma kafiri ba, za ta koma kan wanda ya ce ma ɗan uwan nasa kafiri. To mu dai a zahiri a duba social media tun daga lokacin da muka fara koyarwa zuwa yanzu, ba mu da wasu kalmomi da muka yi faɗa wa Sayyidina Rasulullahi wanda za su fitar da mu daga addinin Musulunci. Amma su kuwa wa'innan da muke danganta kafirci zuwa gare su, akwai kalmomin da sun riga sun faɗa tun tun tuntuni kuma sun tabbatar da su sun fita daga cikin addinin Musulunci. Domin Annabi ya gaya mana siffan Wahabiyawa, yamruquna min addini kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya, suna fita daga addini kamar yadda kwari yake fita daga cikin baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai zo a ƙarshen zamani akwai za a samu waɗansu mutane sufaha'ul ahlami, masu wautan hankali, ahdasul asnani, masu ƙananan shekaru, yaquluna min qawli khairil bariya, za ka ji suna kullum maganan su maganan Annabi Muhammad, qala Allahu qala Rasulu. Sai Annabi ce yamruquna min addini, suna fita a cikin addini kama yamruqu sahu min ramiyya, kamar yadda kwari yake fita daga cikin baka ko baka take fita daga cikin kwari. To wannan hadisi da wa yake kama? Wallahi da Wahabiyawa. Saboda haka ƴan uwa, wannan takaitattun bidiyoyi ne waɗanda ina da su sun fi 100 wanda suke tabbatar mana da hujjojinmu, wanda kuma insha Allahu rabbi a duk inda za mu je muna tare da hujjojinmu, Allah na tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gama wani na Kaduna wai mai ɓaro ta ko? Wai ya zo shi daga inda yake ma yake yin ruƙiya. Wallahi ya zana wani maciji maciji da wata laye laye da wani abin nan, ya ɗauko wasu ayoyi ne ko kulakusansa ne ya suranta mutum da su. Na gaya muku bokaye ne ko ban gaya muku ba? To dan Allah kowa ya je ya ga wancan shafin, zai ga aikin bokancin da suke yi. Wallahi wannan yaron, na rantse muku da Allah, boka ne. Shine wai ya bugo wannan daga cikin mu wai za a yi muƙabala. Na ce da boka wanda yake buƙatar ka bashi kalmar shahada kuma ya zo ka fi muƙabala ku ce me? Ai yana zuwa cewa zaka yi zauna tukun ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna mana kafin kai muƙabala da shi. Ya ma musulunta kuna arnaye ne. Wallahi alazim ba da wasa nake faɗa ba. To sannan zaka zo ka zauna da boka? A'a, sai ya fara ilanin kalmar shahada ma.